To anan nan ne aka fara samun asalin hijira, nan ne asalin almajiri, almuhajir, masu hijira don su kubutar da addininsu. Sabon manzon Allah da suke Madina sunan mutane biyu ne, in ka ji an ce almuhajirina wal ansar. Muhajirina almajirin da suka baro daga Madina suka dawo wajen Annabi Muhammadu. Lansar su ne mutanen Madina, shine asali. Kuma da suka zo su muhajirina ɗin nan, almajiran suka zama kashi biyu. Waɗansu suna da sana'an yi, wasansu ba su da sana'an yi. Waɗansu sun zo da dukiyansu suka shiga kasuwa, kamar Abdurrahmanu na Ofin da ya zo aka haɗa shi da wani sahabi, sai ya ce a'a, zan raba gidana in baka, zan raba gona na in baka. Ya ce ni nuna mun kasuwa, ni na iya kasuwanci. Ya shiga kasuwanci, annabi ya masa addu'a. Sauran muhajirai ɗin wanda ba su da komi suka zauna a ƙofar gidan Annabi Muhammadu. Yanda kuke ganin almajiran nan haka su ma suke, ba su da abinci, ba su da abin sha, abin da suke jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan kissa. Waɗannan mutane ma su ne Yahudu wata rana suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna son su zauna da Annabi su gana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mu muna son mu zauna da kai, amma waɗannan masu dakan dakan rigan idan mun zo ka dinga ce su ba da wuri, saboda ma'abocin duniya haƙƙara almajiri yake. To daga can aka samu walakanta almajiri, duk mahaukacin duniya zai haƙara wanda Allah yake so. To anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda yana son waɗannan manya su musulunta, sai ya so ya ce ma almajiran nan ku dinga ba da wuri, ku dinga ba da wuri idan waɗannan sun zo don mu samu ganawa. Sai Allah ya ce kar ka yi haka, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ya Rasulullahi, ka haƙurtar da kanka tare da waɗannan da suka ce Allah suke so, karbo da waɗancan. Wala ta'adu ainaka amma nak bila an kalma wa zikrina. Waɗancan mun garabtar da su, to gafile su suke kin almajirai, kamar yadda gafilan zamanin manzon Allah suke ce manzon Allah ya kore su, to gafilan zamanin yanzu su suke ganin waɗannan ba wani abu bane. Ko idan an zo ma su munafikai sai su ce la tunfiqu wala man inda rasulullah hatta yanfallu, kar ku ciyar, kar ku ba su abinci, kar ku ba su abinci hatta yanfallu har su watsi. Allah ya ce ya ban sani bane, ni ke da abinci, ni ke bayarwa. Allah bai da ikon ya saukar ma annabi kaɓaki su ci, ya saukar ma mutanen annabi Musa alaihi salam ko, amma haka Allah yake so ya gani su zauna dakan dakan din gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har wata rana shi annabin da kansa zai zauna yana jin yunwa, sahabban suna jin yunwa. Duk wannan a hadisi ga yana a ƙarara, amma wani sakaran malami zai dinga cewa wai ba magana kaza. Wannan hadisin yana zaune a cikin a hanyar zuwa a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna, wani sahabi ya dawo ya zo ya ga almajiran nan gaban annabi, ya ga alama akwai yunwa tare da annabi, sai ya je wajen matansa ya ce baiwan Allah, na ga alama annabi na jin yunwa, kina da wani abu? Ta ce ina da shi. Ta dafa abincin mutum 10. Ya ce ya Rasulullahi, ba ni mutum 10 mu je mu ci abinci. Annabi ya ga mutum 300 ne suna zaune don almajirai ba abinci. Da zai nuna mu'jizarsa ya ce ku tashi mu je duka. Mutumin gabansa na faɗi, gabansa na faɗi, ya mutum 300 za su koshi da abincin mutum 10. Manzon Allah da ya zo me yayi? Ai kira ya ce a kawo abincin kar a taɓa. Ya sa hannu a kai ya ce Allah ya ma mutum abincin albarka. Goma goma suka ci suka koshi, mu'jizar manzon Allah. Zaka ka bar Allah da abinsa, ka bar Allah da abinsa. Su ne fakirai da suke gaban manzon Allah, wanda su talauci ya dame su, talauci ya dame su saboda zama gaban manzon Allah, har suka daɗa wakili cewa je a samu manzon Allah. Fakirai kan mu ba ma cikin waɗanda za mu samu babban rabo. ‘Yan uwanmu masu kuɗi sun fifita, suna ya salluna, suna sallah, suna sadaka da falli amwalin. Annabi ce ka je ka ce masu yi haƙuri, idan mai kuɗi ya sadaka su ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sun samu abin da bai samu ba. Kuma ka gaya musu ni ma a lahira zan tashi a cikin almajirai ne, a cikin fakiri ne. Kana haka abin da Allah ya girma, Allah bai ganin ka ba, banza yake ganin ka, banza ne kai.
Allah bai ɗauke ka komai ba don ya baka dauɗa, kazanta, kashi, ka walakanta abin da Allah yake so. Don Allah kar ka tsaya, ka ci gaba, ga ka ga Allah ne. Waliyi ma Allah ce man adani waliyyi faqad azantuhu bil harbi, zaka yi yaki da Allah? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine makarantan da Allah ya ce ku yi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Har yanzu akwai masu koyi da manzon Allah, shine fa asalin muhajirin, wanda ake tashi daga gari a je wani gari dan a nemo gyaran zuciya, a nemo addini. Al'ada duk wanda ya tashi a garin su ba zai samu abin da yake so ba. Su ma in bokun ba almajirai ne, ba muhajiri ne ba ne, ba garin barin garin suke koma wani wuri ba da sauransu da amma an ɗauka cewa wai a'a, wannan karatun da muke yi wai bara ke kawo shi. Ai shirme ne. In dai an ce za a hana dai bara ne ko, to na ƙananan yara, na manyan ba, yan maula fa, yan matata ta haihu ba, yan ɗan uwana na asibiti ba, ko guragu fa, makafi fa, masu mutuwan zuciya fa, yan fi wannan fa, ko ga ma mai bara sosai. Mutum ya ce zai gina masallaci, zai gina makaranta. Wa ya ce maka annabi ya nemi kuɗi zai gina makaranta? Wa ya ce maka annabi ya nemi kuɗi zai gina masallaci? Ai tara sahabbansa yake ɗaukan tobali a ka, har yana musu addu'a, Allahumma la khaira illa khairul lahira faghfir lil ansar wa ansara. Amma yau gashi an ce za a gina masallaci, a ce ana neman shi, ba sadaka ba ne? Sai wanda suke neman tuwon da zaka zubar kare ya ci, dan adam ya ci. Abincinka ne da kai fa. Allah ya girmama ka, ya turo maka mai taimakon ka ya ci. In ka zuba da juji baka da lada, amma in ya ci a baki kana da lada. Wai wannan kai kuma mai wannan magana nan ba a zuwa gidanka. Gidanka da kare da ɗan gadi da wani mai jan ido. Almajiri bai san inda zai ba. Mu ɗan nan dai mu da muka yadda mu ne, kuma a ce wai sai an kai Allah, Allahu akbar, miskini, miskini ba sa abin da yake ba. Saboda ka kayan Allah a bar masa kayansa. Hijira asalinsa kenan almuhajir. Almuhajir ba sharaɗi ne ba bara da sauransu. Bara Allah subhanahu wa ta'ala ce man wa masaila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Ga nan wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Annabi Sayyidina Ali ne, Sayyidina Ali ne yayi azumi ya kai yammaci, saboda Hassan da Husaini sun yi ciwo, ya ce in dai sun warke zan yi azumi da shi da matarsa. Suka yi azumi ba abin buɗe baki, je kwadugo ya shirya masa kenan zai ci, sai aka ce miskinin fi sabilillah, ya ɗauka ya bayar. Gobe asirin ya zo, jibi ya ce mai zo, so kwana 3 ba abinci. Aka gaya wa annabi, Allah ya gaya wa annabi ga abin da yake faruwa a halin baitinka. Manzo Allah ya zo ya samu Ali ciki ya dame, a Fadima ciki ya dame, Hassan da Husaini Allah ya ce ya yabe su saboda sun yi sadaka na abinci. Kai abincin da kai da ba za ka bayar ba, abincin ka irin na tura ne, amma ka sai makare akuya. Kullum ka aje kare, kana sai mashi akuya, kana sai mashi nama, kana kai shi wajen likita. Almajirin da zai je gidan wani ya ci abinci ya bashi sauran ya taimake shi don Allah ya bashi gobe, ka ce kar a yi, naka ne. Saboda sha'anin Allah a kiyaye. In ana neman masiba a ci gaba da taba Allah, in ana neman zaman lafiya ce Allah baya gaugawa, ai mu ne muke gaugawa. Shi yaushe ake yi? Shekara da shekaru ana yi, an yi, an yi, tun 1966 ake irin waɗannan, sai an kashe almajirci, sai an ga ya kasu. To yanzu ma wanda zai ce zai kashe, sai mu yi mashi irin na kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mai rushe Ka'aba ya zo ya ce a ni ba ni awaki na, sannan kuma ɗaki kai da Allah, in ya barka ka rushe shi kenan. Mu kan muna nan, ka rushe kai da Allah yana ganin ka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan Shehu Malam Abdul Qadir, Allah ya masa rahama.